Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta gyaɗa mana kanta ƙwarai kuwa. Na sauke numfashi ba don na yarda da maganarta ba. Na sako wani zancen domin ni kam tun ranar da aka kawo ni cikin gidan, banda yau da buƙatar kanta ya sa ta kira ni bata taɓa yi mini maganar cikakken minti 2 ba. Mun sha hira sosai da Abasiya har take labarta mini kowace rana da yammaci idan Abdulhamid ya dawo daga wajen aiki, sai ya tsaya a gida ya duba jikin Hamma Ahmad. Na ji wani daɗin sanyi yana mamaye mini raina. Asabe ta shigo da soyayyiyar dankali da ƙwai ɗin da ta dafa mana. Da ta dafa mata na yi mata sannu. Mun wuni tsir da ita, a bakinta nake jin Adda Azima tana da ciki kuma ba ta da lafiya. Na yi murna sosai. Bayan mun yi sallar la'asar Asabe ta shigo ta ce yallaɓai ya kira waya ya ce za a mayar da Abasiya gida. Ga direba yana jiranta. Babu irin dagewar da ban yi ba amma ta ƙi karɓar kayan kwalliyar da na ɗibar mata daga cikin kayan lefena. Na rako ta sashin Amma domin ta yi mata sallama. Ta ba ta turaman zannuwa har biyu da mayukan shafawa a cewar ta tunda ni ban ba ta komai ba. Haka muka yi sallama ta tafi bayan na gama ba ta saƙon gaisuwar ta gaishe mini da kowa. Sashina na koma na ci gaba da tunani daga inda na tsaya. Sai bayan sallar isha'i Abdulhamid ya shigo, wanka kawai ya muka tafi sashin Amma muka ci abinci. Na lura da wani kallo na daban da take bina da shi tun shigowarmu da na kasa gano manufarsa. Sai da ta miƙe za ta shige ɗakin da duk muka yi mata a kwana lafiya. Ta amsa tana ɗaurawa da Abdul, ka same ni a ɗaki ina son magana da kai. Har ta yi gaba ta juyo, kar ki jira shi a nan, ki je ki fara tanadin karɓar da za ki yi masa. A kunyace na ce to a tashi lafiya. Ta amsa a gajarce ya miƙe ya bi bayanta. Ganin daga ni sai Anty Alawiya da Al'amin a falon ya sa ni yi musu sai da safen da ba su amsa mini ba. Na fice zuwa sashi na raina cike da fargaba. Idanu ta zuba mishi kusan mintuna 5 da bata ce da shi komai ba. Ta yi imanin cewar ko zai kwana a zaune a wajen bata ce da shi komai ba. Gusawa ba sai ta ba shi umarni, haka nan ba zai tambaye ta dalilin ajiye shin da ta yi ba. Sai da ta gama ƙasaitar da ta furta, me ka sani game da halayyar matarka Aishatu? Na san ta da kyawawan hali da kuma tarbiyya gami da girmama duk wanda yake gaba da ita. Tana da ilimin addini, waɗanda halayyar nata su suka ja hankalina zuwa gare ta. Kuma zuciyata ta kwaɗaitu da son mallakarta a matsayin abokiyar rayuwata har abada. Ta saki takaitaccen murmushin gefen baki. Wannan iya halayyar da ta bayyana maka kenan kake faɗa ko? Na ga alama ba ka da masaniya a kan zahirin halayyarta na ɓoye. Da sauri ya ɗago idanunsa da ya yi ƙasa da su, ɓoyayyen hali kuma Amma? Shin wani abu aka ce miki ta aikata ko kuma kika gani da idonki? Ya zama dole a gare ni na zama mai sanya ido a kan duk wani abun da yake kusantar ka. Ka san da cewar yau matarka ta yi baƙuwa? Kansa ya jinjina ya ce ƙwarai kuwa da sani na ta zo, amma wannan ba baƙuwa ba ce domin 'yar uwarta ce. Ki sanar da ni inda akwai wata matsalar, zuciyata bugawa take yi da ƙarfi. Dariya mai sauti ta saka, tana ƙara fuskantar da ta furta yaro yaro ne. Abdulhamid, har yanzu kai yaro ne. To ka kasa kunne ka saurari abin da zan faɗa maka da kunnen basira. ‘Yar uwar matarka da ta zo yau ta zo mata da wani ƙullin magani domin mallake ka. Lokacin da Asabe ta shiga domin kai mata abin taɓawa, ta ji tana zayyana mata yadda za ta barbaɗa maka maganin a cikin ruwan wanka. Kuma ka san adadin shekarun da na ɗauka tare da Asabe tun kafin ka zo duniya take min hidima. Kuma bata taɓa yi min ƙarya ko faɗin abin da ba shi kenan ba. Aishan? Ya furta muryarsa yana shaƙewa waje guda cike da tabbaci ta ɗaga masa kanta. Tana ɗaurawa da na san dole za ka yi mamaki domin ni ma da farko zancen ya sa ni cikin kaɗuwa, amma ka sanya mata ido sosai za ka tabbatar da gaskiyar zancena. Sannan inda hali ka sanya dokar hana kowa kawo mata ziyara saboda gudun afkuwar matsala a cikin aurenku. Gidanka ne, matarka ce, kana da damar yin komai ba tare da kowa ya ce da kai komai ba. Sai da ya share maiƙon zufar da yake tsatsafowa daga goshinsa kana ya samu.
Damar raba tsakanin haƙoran shi da suke karo da juna. Kamar kazar da aka jefa da ruwan gishiri yake faɗin, na yarda da Aisha matuƙar yarda. Na aminta da ita irin aminta da ko a cikin mafarki zuciyata bata taɓa kawo min tunanin za ta iya cutar da ni ba. Wallahi Amma, ba don ke kika sanar da ni wannan maganar ba, ko duk jikina kunnuwa ne, babu wanda zai sanar da ni hakan na yarda. Cike da jin daɗi ta ce, ai idan mutum ne ƙafafu biyu ne zai aikata fiye ma da haka. Na sanar da kai ne don ka ƙara sanya ido sosai, ba wai don na lalata maka aure ba. Sai ka nutsu ka san abin yi. Muskutawa yana naɗe dukkan ƙafafunsa waje guda tare da sakin sakakken ajiyar zuciya. Na gode da kulawarki a gare ni, insha Allahu zan sanya ido, amma wallahi bana tunanin Aisha za ta iya cutar da ni ko da kuwa a cikin rashin sani ne. Anya Baba Asabe ba wani magana daban ta ji suna yi ba? Harara ta watso masa, so to mai sanya idanu. So wato mai sanya idanu su makance. Na baka damar ka yi bincike, idan ka tabbatar da saɓanin abin da na faɗa maka sai ka samu bakin ƙaryata Asabe. Dafe kansa da yake sarawa ya cikin ransa yana karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas yana cikin tsaka mai wuya, zuciyarsa ta kasa aminta da cewar Aishansa za ta iya cutar da shi ta wannan hanyar. Amma sai dai ya san babu wani dalilin da zai sanya Amma furta masa zancen da bai faru ba. Me ya ribarta idan ta aikata hakan a gare ni, Amma? Wannan kuma wani ɓoyayyiyar manufa ce da ta ɓoye a cikin ranta. Da ƙarfi ya cije leɓɓansa yana ƙoƙarin miƙewa, ta yi saurin dakatar da shi tare da tsiyaya masa ruwan da ke ajiye a kan durowar gefen gadon. Ta miƙa masa tare da umartarsa da ya shanye. Bai yi mata musu ba, ya karɓa ya kafa a bakinsa sai da ya shanye tas ya ajiye kofin. Ya mata sai da safe sannan ya fice yana jin wani irin nauyin da ƙirjinsa ya yi masa. Tun da na baro sashen Amma na zauna na kafa tagumi ina tunanin yadda zan yi da ƙullin maganin da ta bani. Na tsayar da matsaya akan gobe da safe yana fita sallar asubahi zan fito na haƙa rami na birne shi. Don ko yanzu da yake cikin ɗakina hankalina ba a kwance yake ba. Sai na fitar da shi daga cikin gidan sannan zan samu salama. Zuciyata za ta fi yarda cewar ba zai cutu ba. Wanka ne na shirin shigar bacci na, na zauna jiran shi. Asabe ta kawo mana kayan haɗin shayin da yake sha a kowane dare kafin ya kwanta. Flas ɗin ruwan zafi ne, sai ganyen shayi da kuma tatacciyar farar zuma. Na ɗauko kofi da ƙaramin cokali na ajiye masa da duk wani abin da zai buƙata. Na tasa kayan a gabana ina kallo. Ina son na gani ma ina girka wa mijina abincin da zai ci ko zai sha da hannuna kamar yadda sauran mata suke hidimta wa mazajensu don samun tagomashin lada daga wajen Ubangiji. Sai dai ba ni da wannan damar domin har yanzu babu kayan abinci a sashena. Ruwa da lemuka ne kawai a cikin firij. Jin motsin taɓa ƙofa ya sa ni dawowa cikin hayyacina daga tunanin da na zurma. Yadda ya shigo mini ya sanya gabana yin wani mummunar faɗuwar da sai da na dafe ƙirjina. Kamar bai ganni ba ya ɗauki hanyar wucewa ɗakinsa. Na yi saurin miƙewa ina shan gabansa, lafiya kuwa? Duk da yanayin da yake ciki a hargitse sai da ya yi ƙoƙarin sakar mini da murmushin da ko haƙoransu ba su bayyana ba. Bai iya furta mini komai ba ya raɓa ta gefe na ya shige ɗakin tare da turo ƙofar ya rufe. Na shiga uku. Na furta ina ƙara dafe ƙirjina da yake mini gudun fanfalaki. Tunani barkatai suka fara ziyartar kwanyata, ni dai a iya sani na na bar shi. Za su haura sama da Amma za su tattauna kamar yadda ta ce. Daga haka ban san me ya faru ba da ya jefa shi cikin wannan yanayin. Ko dai wani ne ya rasu ko kuma ɗaya daga cikinsu babu lafiya. Na yi saurin ƙaryata hasashen zuciyata tare da zabura ni ma na nufi ɗakin. Ya zaune a kan gado ya juya bayansa tare da dafe kansa. Na tako a hankali na iso na tsuguna a gabansa, a natse na furta, Allah ya huci zuciyar sadaukin mazaje. Ka sanya ni cikin tsoro, ina fatan kowa lafiya daga cikin gidan. Kansa kawai ya iya yin ƙarfin halin ɗaga mini, na ƙara da cewa, kai gaggawa ka sanar da ni menene yake faruwa. Ban ƙarasa ba saboda rawar da jikina ya soma yi, ban san lokacin da na zame na zauna dirshan ba. Idan na yi rantsuwa na tabbatar babu kafara a kaina idan na ce da ya ɗago idonsa ya kalle ni ban da ɗigon baƙi ko kaɗan a cikin ƙwayar idanun shi ba. Lafiya? Na furta magana a rarrabe kamar 'yar koyo, sai da ya ja lokaci cikin wata irin murya ya ce, ki yi haƙuri ki bani lokaci, ina son kasancewa ni kaɗai. Yadda ya yi magana na tabbatar da cewa idan bakina ya yi kuskuren ƙara cewa wani abu, babu tantama zai iya rufe ni da mahaukacin duka. Da haka na nema wa kaina salama na tashi na fito.
Sai dai na kasa barin ƙofar ɗakin nan na zauna na ci kuka har na gode wa Allah. Wata zuciya tana raya mini na je na sanar da Amma halin da yake ciki, sai na fasa. Haka na zauna a wajen da tunanin zai neme ni komai dare, har barci ya kwashe ni. A hankali na soma buɗe idona da ya yi mini nauyin gaske ga ciwon kai da jikin da ya rufe ni saboda kiran sunana da na ji an yi, tare da taɓo kafaɗata. A nan kika kwana? Na yi zumbur na miƙe ina kallon sa kafin na magana ya saurin tare numfashina da faɗin, ki je ki sallah, idan na dawo daga masallaci za mu yi magana, kin ji? Kaina kawai na ɗaga masa ina matsawa na bashi hanya ya wuce na bi shi da kallo. Wasu hawaye masu ɗumi suna gangaro mini. Ba zan iya jan ƙafata zuwa ɗakina ba, don haka na shige ɗakinsa na yi alwala. A zaune na yi sallar asubahi, na ɗauko Alƙur'ani na fara karantawa, shafi biyu ne na rufe don sai zabga kwaɓa nake, maimakon samun lada sai na ɗebo wa kaina zunubi. Sai ƙarfe 7 ya shigo kamar yadda yake yi a kwanakin nan, da ya taso daga sallar asubahi sashen Amma yake wucewa. Har ya shigo ɗakin ya ja durowa ya ɗauki wasu kuɗaɗe ya fita ban ɗago kaina ba. Ina jin sa yana yi wa Al'amin kashedi a kan ya rage wasa da kuɗi. Ya dawo ya zauna ɗan nesa da ni kaɗan ya furta, tashi za mu yi magana. Na tashi daga kwanciyar da na yi a kan dardumar ina tattara dukkan nutsuwata gare shi. Ba zan gaji da sanar da ke cewar ina son ki ba. Zuciyata ta aminta da ke aminta ta sosai. Idan kika cire Amma, ban taɓa yarda da wani mutum kwatankwacin yadda na yarda da ke ba. Da ke kaɗai zuciyata ta aminta da na ƙarar da rayuwata tare da ke. Na ba ki amanar kaina, dukiyata da kuma duk wasu abubuwan da suka kasance mallakina. Na kasance tamkar raƙumi da akala a gare ki da kike da ikon jan ragamata zuwa kowane direction. Idan kin ga dama ki bar ni na mutu, idan kuma kina so ki tarairaye ni. Dam ƙirjina ya ba da da matuƙar ƙarfi yana yi mini dukan lugude. Bayan ya ja numfashi ya fesar da iska ya ɗaura da mu maza ba mu da wahalar sarrafawa a hannun mata matuƙar suka gano rauninmu. Babu boka babu malamai za su mallake mu. Ina yi miki tuni da ki sanya tsoron Ubangiji da baya bacci a cikin dukkan lamuranki. Don Allah matata, kar ki yi amfani da son da nake miki ki cutar da ni kamar yadda mata suke yi a yanzu. Haƙorana suka datse harshena, zufa ya jiƙa mini jikina da yake rawa. Duk yadda na so furta zancen da yake bakina lamarin ya faskara. Na kasa cewa komai illa ƙasa da na da idanuna da ya kawo ruwan ƙwalla saboda ɗaurin da ya mini da zantukansa da na kasa warwarewa. Ban ɗago kaina ba sai da na ji shi dab da ni har ina iya jiyo bugun da ƙirjinsa yake yi. Ya kai hannunsa ya tallaɓo haɓata. Na matsa idona gam ya hura mini iska a fuskata yana yi mini raɗa a kunnena. Buɗe idonki ki gani. Ban buɗe shi ba sai da ya kuma faɗin, kin san bana son gardama ko? A hankali na buɗe tare da faɗin, tambaya ɗaya zan yi maka. Don Allah ka sanar da ni gaskiyar abin da yake zuciyarka game da hakan. Na yi miki alƙawarin sanar da ke dukkan gaskiyata akan duk abin da kika tambaye ni. Matuƙar na sani. Wani alama ka gani na cewar zan iya cutar da kai? Ya juyo fuskata idanunmu cikin na juna kana ya furta. Har cikin zuciyata na yi imanin cewar ba za ki taɓa iya cutar da ni ba. Shi yasa duk abin da za a sanar da ni game da ke, wallahi zuciyata ba za ta aminta da shi ba. Na yi rauro da ido, wallahi son da nake maka ba zai taɓa bari na cutar da kai ba Abdulhamid. Ko wani na ga zai cutar da kai sai inda ƙarfina ya ƙare, balle kuma ni da kaina na cutar da kai. Ya sakar mini da lallausan murmushi, na yarda da ke matata, Allah ya ƙara kare mu daga dukkanin wani abin ƙi. Jikina a sanyaye na amsa da amin. Ina ɗaurawa da jiya ka bani tsoro sosai, ban taɓa ganin ka a cikin irin yanayin da ka shigo jiya ba. Tuba nake yi ranki ya daɗe, wani labari na ji da ya kiɗima ni na wata matar da ta mallake mijinta ta hanyar asiri ta raba shi da kowa nashi. Labarin ya taɓa min zuciyata sosai, shi yasa kika ga na miki wannan maganar. Yanzu dan Allah kar ki bari shaiɗan ya yi rinjaye a kanki, ki faɗa sawun irin waɗannan matan. Jikina ya ƙara yin sanyi. Insha Allahu, Allah ya kiyaye mana imaninmu, amin. Sai da ya yanda ya fitar da ni daga halin zulumin da nake ciki na ƙara jin so da tausayinsa a lokaci guda yana ƙara shige mini raina. Kamar kowace safiya na haɗa masa ruwan wanka ya shiga, kafin ya fito na gyara ɗakin tare da ciro masa kayan da zai sa. Na ajiye mishi a kan gado da duk wasu abubuwa da zai buƙata.
Na koma ɗakina ni ma na shirya, ina zaune gaban madubi na faɗa duniyar tunani. Maganganunsa sun tsaye mana a rai tamkar ƙayar kifi. Ta cikin madubin nake tsaye a ƙofar ɗakin. Ya naɗe hannayensa a ƙirjinsa. Na saka ɗan kunnena na jiyo ina kallonsa. Ya kashe mani ido ɗaya yana faɗin, "Kin yi kyau kamar a sace a gudu." Na murmusa, "Kai ma ai haka ne." Hannunsa ya miƙo mini na sanya nawa a ciki muka fita zuwa sashen Amma. Dan a zaune muka iske su suna zaune, sallamar da muka shiga da ita ya sanya su zubo mana idanunsa har muka zauna. Duk yadda na so ƙwace hannuna daga cikin nashi na kasa saboda riƙon da ya mana gam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.